وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To muna ta ƙara gode ma Allah mai girma ɗaukaka da ya kamu wannan ainihin yammaci ne mai albarka mai alkhairi, yammacin Alhamis, jajibirin Juma'a, 15 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, 6 ga watan 4 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Zone 7 Government Layout, Dutsen Alhaji, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin tafsirin Suratu Yunus, wanda yake tattaunawa mu yau tana kan wa'annan ayoyi da muka fara, aya ta 65 zuwa ta 67, inda Allah tabaraka ta'ala yake lallashin manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lallashi na musamman, cewa ya yi haƙuri irin maganganun da zai haɗu da su na ɓatanci, kar wa'innan maganganu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai dinga haɗuwa da su na ɓatanci kasa ɗauke mashi hankali daga abin da a gaban shi. Kuma kowa ya san irin wa'innan abubuwa suna nan, hatta ɓangaren abin da shafi gwamnatoci suna yin haka nan. Ƙasashe waɗanda ba sa son ƙasashen Afirka ko ba sa son Najeriya sukan haddasa wani abin baƙin ciki a cikin ƙasa, wadda wannan baƙin cikin zai ɗauke hankalin ainihin wato gwamnati, ya zama ba za ta iya yin wani aikin kirki ba. Shi yasa kaga cewa ayyukan gwamnati a Najeriya kusan tun lokacin mafarkacin Boko Haram zuwa yau, za ka ga ayyukan gwamnati ba wani abun kirki ba ne, ba wani abun a zo a gani ba ne. Ba don komi ba, saboda akwai baƙin ciki. Ga shi an samu IPOB a ainihin kudu, ga Boko Haram a Borno, a hankali kuma aka sake dasa muna ainihin bandit a ainihin Zamfara, ta zo kuma ta yaɗe jihohi. Har ƙarama Boko Haram lokacin take bunƙasa ba ta ci jihohi kamar yadda munan 'yan bindiga suka ci jihohi ba. Don iya dai Boko Haram Borno ne da Adamawa da Yobe da wani ɓangare na abin nan na Gombe, sai kuma ɓangare abin da shafi ƙasar waje maƙwabtanmu. Amma muka kalli bandit yadda ta mamaye jihohi, kuma manya-manyan jihohi, ta game Zamfara gaba ɗaya, wanda kuma Boko Haram bata game Borno gaba ɗaya ba, ta dai ci local government da yawa. Amma mu ta kammala Zamfara gaba ɗaya, bandit sun kammala Zamfara gaba ɗaya, suka lashe, suka shiga Sokoto, suna neman su gama da Sokoto gaba ɗaya, suka ɓangaro ta ainihin Kebbi.
Suka zo Niger, suka zo Kaduna, suka zo Katsina, hatta ma Kano inda ta yi iyaka da Katsina abin ya shahe ta. Jiha bakwai. Niger kuwa abin ya kawo har Abuja, kaga jiha takwas kenan. To kaga lamari ya yi tsanani. Lamari ya yi tsanani. Saboda haka sai kaga gwamnatin tarayya ba za ta iya yin wani aikin kirki ba saboda abin bakin ciki. To da yawa ana samun irin haka. A matsalar su za kai za ka su zo su zo nan kun su nan su karatu, kar ka bai su fita. Wancan yaron sarkin wasa shi ma ya dawo nan kusa gare mu. Ai muna son su zo ne. Muna son ganin ƙananan yara ai. Wata rana su ne za su yi wannan aikin. Abin da muke fata kenan, don haka muke son mu gan su kusa da mu. To wannan shine, don haka abin bakin ciki na hana tafiyar lamura. Haka ake. Saboda haka bayan za a yi Najeriya ta zauna lafiya idan ba a samu ita gwamnatin ta samu kwanciyar hankali ba. Yau yanzu ne a sa mata takunkumi idan ta samu zaman lafiya, kamar lokacin Janar Sani Abacha, duk ina abubuwa da sauƙinsu sai aka samu da takunkumai babu iyaka, don dai a sa ma gwamnona da shugaban ƙasa baƙin ciki. Ina fata ku fahimci wannan system ɗin. Shine Allah subhanahu ta'ala, tunda dai dama bayan shi ne, sai ya lallashi manzon Allah ya gaya mashi ga abin da ake nufi da shi. Allah ya ce ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, wala yahzunka qawluhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ولا يحزنك قولهم. إن العزة لله جميعا. هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Na'am.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
To Allah saka ma da alkhairi. Wannan ayoyi dai ga sunan ayoyin Allah ne, Qur'ani ne ake karantawa. Allah ce wala yahzunka qawluhum, kada maganganunsu su sanya ka baƙin cikin da zai sa ka bar aikin da ke gabanka ko ma ka kasa. Akwai da yawa wani lokaci idan damuwa ta wa mutum yawa sai ko aiki bai iya yi, bai iya bacci, bai iya cin abinci, bai iya komai. Idan rubutu mutum yake yi sai ga ya kasa ɗaukar takarda ya rubuta ko harafi ɗaya, ba dan komai ba ko saboda baƙin ciki. In tafiya ce mutum ya kasa yi, kaga ya zana ya yi zugudun, abin duniya ya ishe shi. To duka wannan duka ɗabi'a ce ta firgitar da wanda yake da aiki mai kyau a gaban shi. Innal izzata lillahi jami'an, girma da ƙarfi da buwaya tana wurin Allah. Duk abin za su yi maka da barazana da ɓata suna da komi, wannan ba zai rage maka komai ba. Saboda haka dai girma za mu baka kuma riga mun baka, kuma musulunci sai ya ɗaukaka. Huwa sami'ul alim, shine mai ji kuma masani ga abin duk suke aikatawa. Ala ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, lalle abin da ke cikin waɗanda suke cikin samai da waɗanda suke cikin ƙasa don Allah ne. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka, waɗanda suke bin kuma bayan Allah shuraka, saboda me suke bin su? In yattabi'una illa dhanna, zato kawai suke bi, wa inhum illa yakhrusun, ƙarya kawai suke yi, kirdado abinda ba tabbas ba.
A lokacin da muke sharhi akan wannan ayoyi, mun sharhanta wannan aya a cikin wani karatu cewa Ahlus sunna ne kawai suke tafiya akan yaƙini, amma sauran 'yan bidoyi gaba ɗaya suna tahiya akan zato ne. Haka sauran masu addinai, mai addinin musulunci ne kawai ke tafiya akan yaƙini, amma sauran kawai duk zato ne da ainihin kirdado. Huwa allazi ja'ala lakum al-laila, Allah shine wanda ya sanya muku dare, litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa a cikin sa, wannan hara mubsira. Rana kuma abin da zaka iya buɗe idanu ku ga hari, ku ga gari, dan ku je ku nemi abinci. Inna fi zalika laayatin liqaumin yasma'un. Wannan akwai ayoyi ga mutane masu ji. Wannan duk darussa ne dankame a cikin wannan ainihin aya. Amma darasin da muka fara tattauna a gare sa shine wannan lallashin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallashin manzon Allah. Suratul Baqara aya ta 214. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum mathalul ladzina khalaw min qablikum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa am hasibtum, ko kun yi tsammani ya ku ainihin sahabban Annabi Muhammadu, ko kuma masu kira zuwa ga tafarkin sahabbai, ko masu kira zuwa ga sunna wanda suke sun gaji manzon Allah da shi karan kansa manzon Allah, kun yi tsammani an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna haka kawai salon alun, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, alhali irin abunda ya zo ma wa'anda suka shuɗe kafin ku bai zo muku ba. Ai masathumul ba'asa'u, sahabbai na annabawa da annabawan Allah tsanance-tsanance ya shahe su. Malamai sun fasar da alba'asa'u a wannan wuri shine yaƙe-yaƙe da kuma talauci, wadda ra'u da cututtuka, wa zulzilu sun girgiza, hatta ya ƙulu a wata ƙira'a kamar ƙira'a da malam ya karanta, hatta ya ƙula a ruwaya Hafsu da makamantansa, har hatta ya ƙulun rasulu wallazina amanu ma'ahu, har wani har manzan da wa'an suka yi imanin tare da shi su ce mata nasarullahi, yaushe ne nasara Allah take? Ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, lalle nasara Allah tana nan kusa. Duk wani jaraba da kake gani, nasarar Allah tana kusa. Wannan shi ma lallashi ne, an lallashi manzon Allah ne, kuma an lallashi mabiyan manzanni, an lallashi masu bin sunnan manzon Allah. In dai magana da'awa ce, to kada kai tsammanin za ka yi ta cikin daɗi. Shi dai a canza maka suna wannan kam shine mafi sauƙi. Don haka kai ganin malaman duk suna da sunaye. Abin bakin ciki ma sai a san yadda za a haɗa ka faɗa da malamin ɗan uwanka, ya zauna ya yi research ya yi maka kaca-kaca, kai ma ka zauna ka yi research ka yi mashi kaca-kaca. Wannan bakin cikin kaɗai yana iya hana da'awa, kuma yana iya hana tafiya da da'awa. To kun ji wannan aya. Ɗabi'a ta manzannin Allah shine ainihin fitintinu su same su, ga talauci, ana son a yi abu amma babu kuɗi, ga ainihin ciwalwata, ka ga malami, babban malami mai himma, Amma ina ba lafiya, aje nan, aje nan, aje nan, aje nan, ina ba lafiya. Amma ga aiki, ga karatu, ga ƙoƙarin da'awa, amma ba lafiya. Ga fitintunu iri-iri. Kai har a waye gari ma manzo shi karan kansa ya ga kai anya abin nan ko zai yiwu, wai abin nan ko zai yiwu kuwa? Hatta ya ƙular rasulu, har manzo ya ce kai wai mata nasarullahi, yaushe ne nasarar Allah, yaushe ne? Yanzu misali a nan inda muke yanzu, muna masallacin Almuhajir wal Ansar, sai da muka shekara 15 muna neman afro na gina wannan makaranta. Allah tabaraka ta'ala bai ba mu ikon aka ba mu afro ba. Mun yarda da kadara ta Allah. Yawa, shi kuma asababu na rashin samun afro shi kuma suna nan, su ma mun yarda da su. Tunda Allah na tuba, in dai ba almajiri ba mai neman dan yan allazi wahidun, ya za a yi ka shekara 15 kana neman afro? Sai ka san akwai asababu, amma mun yarda da kaddara. Kai san akwai dalili, amma mun yarda da kaddara Allah. Da Allah ya tashi kawo kaddarar, waɗanda suke ƙanana a ma'aikatar suka zo suka zama manya. Ƙanana ne a ma'aikata sosai suka zama manya, sannan Allah ya kawo suka ba da afro. Yau kusan shekara 7 kenan da ba da afro, in ba na manta ba, ba mu sa ko bulo ɗaya ba har yanzu. Afro ɗin ya yi expire, yanzu wani za a nema, sabon zane ake yi. Mata nasarullahi, yaushe ne nasarar Allah take? Sabon zane ake. Sannan muna nan kuma sai ga nasara mun samu, mun ƙara samun fili, mun ƙara samun faɗin gurin, mun ƙara samun faɗin wuri. Kamar da kuka sani, da nan coci ce. Wani bawan Allah, Alhaji Tukur Ibrahim Shani, ya sayi mana shi, aka haɗe da wannan makaranta da aka shekara 15 ana neman afro. Yanzu kuma muna nan muna ƙoƙarin a samu imagine a haɗa filin, tunda ya zama wuri guda, a haɗa wannan filin da filin makaranta su zama wuri guda, a sake zane, sannan a sake neman afro, sannan a yi shirin gini. Mata nasarullahi, anya za mu gani ko da rayuwarmu? To Allah ya yarda. To haka ɗabi'a da'awa take. Ni dai na ban ma Allah ikonsa, in dai ina da rabon gani to zan gani, idan ban da rabon gani kuma za su gani. Fatan mu dai Allah ya sanya mu wurin albarka yadda muka asasa shi saboda ƙarfe da sunnan manzon Allah. To muna fatan Allah ya sa har tashin alkiyama zai ci gaba da ƙarfe da sunnan Annabi Muhammad, jilan ba'a da jilin. To haka lamari yake. Mata nasarullahi, yaushe ne nasarar Allah? Hatta sahabbai, hatta manzanni duk suna ganin irin wannan abu. Abu ya zo ya take-take, ba gaba ba baya. Wanda muna sane idan wani babba ne wanda yake da farcen susa, da yanzu an riga an mance da wannan maganar. Tunda yanzu a filayen da suke nan kusa da mu, inda mun riga su fara karatu a wannan wurin, muna cikin daji, cikin bacoci, mun riga su fara karatu, an zo an gina, an gama komai, suna nan babu iyaka, ga sunan bayan mu, ga sunan ko ina a wajen mu. Kuma duk ƙasa ɗaya ce, duk Dutse Alhaji ce, duk gabin awo ce. To ɗabi'a ce, mu muke yi, da'awa muke yi. Mu magada wane ne? Magada annabawan Allah ne. Mu kuɗi muke nema? A'a, shari'ar al'umma muke nema da samar da 'yan ƙasa na gari. To don haka dole abin da ya shahe manzannin Allah ya shahe mu, har mu kai mu ce mata nasrullahi. Yanzu mun kai ga wannan matsayin a dai gina wannan gurin, yanzu mun kai ga mata nasrullahi. To sai Allah ya ce ala ku saurara, inna nasrullahi qarib. Lalle nasarar Allah tana kusa. To muna fatan insha Allah nasarar Allah tana kusa. Allah ka ba mu nasara a wajen da'awar mu. Wannan menene? Tasliya ce, lallashin manzon Allah ake yi. Saboda haka na yi bayani na ce lallashin manzon Allah shine lallashin masu da'awa akan tafarkinsa. Duk abin da aka lallashin manzon Allah da shi, to mu ma ana lallasan mu da shi, in ban da mu'ujiza. Ita mu'ujiza ita ce ba mu da ita. Amma kuma Allah ya ga dama ya lallashe mu da karamomi, irin karamomin da Allah yake ba waliyai. Dan ni a nawa aƙida dukkan munan waliyan Allah ne. Wanda Allah ya ga dama ya ba karama zahira ya ba shi, wanda kuma bai ga dama ba ya ƙyale shi.
Babu karama zahira, amma dai akwai karama baɗina, akwai kuma bushra. A cikin Suratu Ali Imran, Allah tabaraka ta'ala ya lallashi manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga aya ta 139 zuwa aya ta 142. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tahinu wala tahzan.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Na'am.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Haka.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki. Lallashi wa ake lallasa? Manzon Allah da sahabbansa. Da haka wannan lallashin yana nan akan duk wani mai da'awa akan sunna a Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki. Ma'ana kada ku yi rauni zai sa ba za ku yi aikin ibada ba, ba za ku yi aikin da'awa ba. Mutane suna neman shiriya, ba su santa ba, jiran suka yi kuku wahala ku sanar da su. Shine ma'ana kuntum khairu ummatin aiko.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Walau amana.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa kuntum khaira ummatin, kun kasance mafi alherin al'umma. Manzon Allah da sahabbai da al'ummar Annabi Muhammadu, kuntum khaira ummatin, kun kasance ku ne mafi alherin al'umma, ukhrijat lin-nasi, wadda aka hitar dan hidima wa mutane. Ukhrijat li, wannan lamun ne wanda yake nuna li ajali khidimatin nasi, lamu ta'alili ne, lam ne na ta'alili, na dalili. Me yasa aka hidda mutane? Me yasa aka hidda al'ummar manzon Allah da sahabbai da masu bin su ahlus sunna? Linnasi ay li ajali khidimatin nasi. Su asalin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi da sahabbai da duk waɗanda suke bin su baya, shine Allah ya creating su ne, ya ba su aiki dan wa al'umma hidima. Saboda haka wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada bakin ciki ya ɗauke ku, saboda ku an turo ku dan hidima wa mutane. Al'umma suna nan suna jiran wa'azinku, al'umma suna jiran shawarwarinku.
Al'umma suna da suna jiran karantarwarku, ku je ku sai littafi bashi. Kullum ina ta maimaita ga magana. Ku yi shekaru kuna neman littafi ba ku same shi ba, da ƙyar ku same shi. Al'umma suna can suna neman kuɗinsu, hankalinsu kwance, suna neman 'ya'yansu kuɗi. Ku ko kuna nan kuna neman ku samu ku sai littafi. Ku yi tafiyo tsawon kilomitoci don ku je ku nemo ilimin za ku koyar da al'umma. Ku zo ku wahala, ku bi dare da majinanku da murarku da ciwon kanku da wata 'yan ulsa duka ku daure. Ku yi research, ku samu karatu daga malamai na sunna. Ku zo ku gaya ma al'ummar, al'umma su zage ku. Shi ke magana ta ƙare. Yadda kasan dai likita ya je ya wahala karatu, ya yi duk wahalar duniyar zai ya samu da ƙyar, a zo a ce a zo a zagaye, a ce bai iya aiki ba. Amma lokacin da shi ke kwana karatu ba ka nan, kai kana can kana harkokinka. To wannan su ne al'umma Annabi Muhammadu, kuma su ne malaman sunna. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Amma ku ne sama, ku ne sama, ku ne kuke daraja madaukakiya in dai ku mu'mine ne. Kuma har yanzu haka abin yake. In dai ba malami ya walakantar da kansa ba, kwaɗayin duniya ya ja shi ba, to har yanzu malami shine sama, ko an ƙi ko an so, wallahi. Ko an ƙi ko an so. Dan malami kaɗai ne al'umma masu kirki, masu girma, masu daraja, waɗanda ba su buƙatar komai, su zo su zauna a gaban malamin ranar Juma'a, su zauna a gaban malamin wajen tafsiri, su zauna a gaban malamin wajen darussa, su kira shi su nemi fatawa a gare shi, ba dan yana da wata darajar ta wuce ta ilimin ba. Da wani ma keke zai gayyace su, wallahi ba za su je ba, saboda suna da abin za su ci, su sha, su yi lalurar, suna da gidan zaman su, ba su da wata buƙata. Suna iya kai 'ya'yansu makaranta, suna iya kai 'ya'yansu asibiti, suna iya komi nasu lalurar su, nasu ba su buƙatar kowa. Da za su je su yi atamalluk, amma ba su iya kuɓuta, dole sai sun yi da malami. Sarki sai ya yi da malami sannan yake zama sarki na ƙwarai. Ɗan siyasa sai ya yi hulɗa da malami, ya ba malami girma, sannan zai zama ɗan siyasan ƙwarai. Duk duniya gaba ɗaya, duk wanda bai yi hulɗa da malami ba, yadda za a iya zama na ƙwarai. In ya yi wasa zai zama hasabu jahannam, ya zama wutar jahannama kawai tun duniya. Saboda me yasa malami ya sa wannan girma? Saboda ukhrijal linnasi, an yo shi ne don ya amfani al'umma. Amfani su kenan, aikin su kenan. Haka kawai fa zai sanya da zai kirkiro maka yadda za ka samu kwanciyar hankali da addininka da aƙidarka, ya kawo maka kuma ka zage shi. To wannan shine. Don haka in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Idan wani rauni ya same ku da wani raɗaɗi da wani ɓatanci da wani takaici, to faqad massal qauma qarhun mithlu. Su ma waɗancan jama'a din irin abin da ya same ku ya same su, su ma ba daɗin suke ji ba. Kuma bari ku jiya ya ku masu da'awa, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗancan kwanaki muna caccanza su tsakanin mutane ne. Allah ya ga dama ya ba da dama, ya ba da nasara ga wanda baya ƙauna, ya ƙwace nasara ga wanda yake so, ya ba wanda bai so, saboda ya ƙara jaraba wanda yake so, ya ƙara auna imaninsa, ya ƙara test ɗin shi, sannan ya sake dawo da nasara ga wanda yake so akan wanda baya so. Shine ma'ana wa tilka ayyamu nudawiluha bainan nas. Dan haka duk wani wanda yake kan mulki ya sara duba bakin gatari, dan dole dai ko bai so ko bai so sai ya sauka, kuma sai an waye gari wani ne ake bi ba shi ba. Haka duniya take. Wa tilka ayyamu nudawiluha bainan nas. Wal ya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Dan Allah ya san, yana cicciwanza al'amurra ne dan Allah ya san wa'inda suka yi imani, kuma ya san a riƙe shahidai, a samu wasu wa'inda su a wurin wannan aikin rayuwar za ta tafi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. A samu wasu wa'inda su akan wannan aikin rayuwar za ta ƙare, akan wannan aikin rayuwa za ta ƙare, kamar su Sheikh Jafar Mahmud Adam. Kaga akan aikin rayuwa ta ƙare yayi. Sheikh Jafar ba ɗan kasuwa ba ne wanda ake ce ɗan kasuwa, illa dai ɗan abin da ba ka rasa ba. Ba ɗan siyasa ba ne, ba sarki ba ne, ba soja ba ne, ba ɗan sanda ba ne, ba ma'aikacin gwamnati ba ne, babu inda yake ansa albashi. Kamar Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masu. Su ma kaga ya tafi ai.
Shi ma akan aikin aka tafi. Muna fatan Allah ya sa su zama shahidai. Sun yi da'awa kuma sun tafi a cikin da'awar. Kuma alhamdulillah da'awar har yanzu tana tafiya, har yanzu tana tafiya, har yanzu tana tafiya, tana ƙara bunƙasa kullum. Ubangiji Allah ya gafarta musu. Sun sha caccaka. To daɗa caccaka ta wuce aje a sa abin duka a halbe ka. To idan ai caccaka ta wuce, ba magana caccaka ba ne ko ɓata suna ko na abu, tunda aka zo aka sa bakin bindiga aka halbe mutum. Sheikh Jafar aka kashe shi da wani almajirinsa da ke bayansa. Malam Albani aka kashe shi, aka kashe matarsa, aka kashe ɗansa Abdulrahman. Eh, Abdullahi kai, aka kashe Abdullahi. Ga su su uku wuri guda an kashe su. Su ba 'yan siyasa ba, su ba masu kamfuna ba, su ba gaira ba sabat, bi gairi haƙƙin. Shi ne ake kira bi gairi haƙƙin, ƙutilu bi gairi haƙƙin. An kashe su babu haƙƙi. Saboda mi? Li'ajali din. Wa ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
وما نقموا إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Ba a yi masu azaba ba, aka haharbe suka mutu sai dan ɗaya sun imani da Allah al-aziz al-hamidi. Shi kaɗai kenan. Shi ne laihinsu. Laihinsu kawai suna da'awa. Ana fahimtar idan aka bar su suka kawo wannan shekara 2023, to za a yi manya-manyan malaman da ake amsa magana su a ƙasa. Yanzu ƙaddata a ce Albani na raye, ƙaddata a ce Sheikh Jafar Mahmud Adam na raye. Eh? A lokacin fa Albani da Malam Jafar ba ka ji labarin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo kwata-kwata. Eh? Kwata-kwata ba ka ji labarin su. Ba ka ji labarin Dr. Bashir Ali Umar. Kwata-kwata ba ka ji labarin su. Sai da suka kau, sai da waɗancan manyan giwaye suka kwanta dama. Allah ya gafarta masu. To ƙarsata suna nan har yau. Suna yau, har yau suna raye. Darul Hadisi Salafiya, makarantar Albani, ƙaddata har yau yana raye, yana kan aiki. To maƙiya sun san cewa akwai kyakkyawan sakamako idan suna raye, to bari a san hanyar da za a yi a kau da su. To amma ba su sani ba, sun ƙi Allah ya so. Wallahi tallahi wannan kashin nasu ba abin zai ƙara musulunci illa ɗaukaka. Shine aka ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Ku ne dai sama har yanzu. Idan ka je ka isko yaran Albani, in ce 'ya'yan Albani, na hiso ma in ce da in ce almajiran Albani, na hiso in ce 'ya'yan Albani. Idan ka isko 'ya'yan Albani suna karatu, ba sun zo na makaranta ba, nan suka kwana yi. Su da ta'asigar da Abu Uwaisa. Idan suna karatu, kai ka san cewa eh, lalle magana karatu daga akwai shi. To Alban Allah ya ba su kariya. Duk lallashi ne Allah yake yi, kada ku yi baƙin ciki, kada ku ne sama. Kuma waɗannan ranaku ana caccanza su ne, haka kawai za a kashe mutum. Allah ya ce duk wani abu yana ji yana gani ya ƙyale annar su yi. Allah ya san za a kashe Jafar ranar da sahin yake ba damuwa a kashe ya zo kawai shi. Allah ya san za a kashe Albani wannan yammacin. Allah ce ba damuwa, zo kawai ka ɗan huta kafin tashin alƙiyama ka shiga babban aljanna insha Allahu ta'ala. Kuma aikin zai ci gaba. Kuma ya gama nashi aiki, kamar Sheikh Abdulrazak ya haifa ya ce wallahi da Sheikh Jafar da Albani ba wanda ya mutu face sai da ya kammala aikin shi. Allah ya gafarta wa mallam, ba dan ya rasu ba. To haka lamari yake. Saboda haka dallashi ne ƙwarai. Wal yumahhisa Allahu alladhina amanu, dan Allah ya tace masu imani, ya gashin wai kashin malamai da sa a bar da'awa a bar sunna. Wa yamhaqal kafir, ya shafi kafirai. Yawa wa'annan suke hitowa suna zagin Annabi Muhammadu ko suna yabon suna mai shi Allah, da wanda ya hito ya zagi manzon Allah, da wanda ya zo ya mayar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matsayin Allah, wanne ne ya yi hatsari a rayuwar musulmai? Bari in tambaye ku, ku bani amsa. Allah rama, wai hatsari?
Wanda ya ba Annabi siffar Allah.
Da wanda ya zo ya zagi Annabi, da wanda ya zo ya ba Annabi siffar Allah, wanne ne ya fi hatsari a rayuwar al'ummar musulmi?
To ai an samu saɓani, an samu jumhurul ulama sun yi saɓani. Wanda ya ba annabi siffa Allah ko? To kun ji an samu saɓani. Allah rama ya ce wanda ya fi hatsari shine wanda ya ba annabi siffa Allah. Shi ko Alan Goro ya ce wanda ya zagi annabi shi ya fi hatsari a cikin duniya al'ummar musulmi. Akwai wani mai ƙarin mai ra'ayi na uku koko ya ƙara goyon bayan ga ɗaya ra'ayukan guda biyu? Kai ra'ayin arama kake bi ko? Wanda ya ba annabi siffar Allah, kai a gare ka ya fi hatsari bisa ga wanda ya zagi annabi. Haka ne ko? To injiniyoyi ko shiru za su yi so.
Wanda ya baiwa annabi siffar Allah.
Siffar Allah ya fi hatsari ko? To Allah goro ko saukowa za ka yi? Na'am.
Wanda ya zagi manzon Allah, domin shi zai kawo hargitsi a cikin al'umma.
Zai kawo hargitsi cikin al'umma. Yawwa, amma wanda ya ba annabi, wanda ya ba siffa annabi, ya ɗauki annabi ya ba shi siffa ta Allah, shi ba zai kawo hargitsi ba. Sai dai ya kahirtar da mutane su kau. To da hargitsi da kahirci wane hatsari? Kahirci ya yi hatsari. Ai Allah ya ce wal fitnatu akbaru ashaddu min al-qatl ko? Wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Shirka a bisa bayan ƙasa tahi ko tafi hatsari bisa ga kisa.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به وصد عن سبيل الله وكفر
Wa kufr bi wal masjid al haram wa ikhraj ahlihi.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل.
Yayi yanan wal fitnatu akbar min al qatl. Ni ko na ce ashaddu min al qatl, na yi kuskuren hadda kenan. Sai a cire mamaki. Sai a yi man danja.
Shi ma akwai shi.
Eh?
Akwai shi.
Shi ma akwai wal fitnatu ashaddu min al qatl ko? Yawa, ni na tsammani.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل.
Yawa, to kaga mun ma samu dalili guda biyu. Wal fitnatu akbaru min al qatl wal fitnatu ashaddu min al qatl. Kaga al qatl shine ai abin da malai yake magana, rigingimu da fitin da kashe-kashe. Ita ko fitina ita ce ake kira ashirku. To shirka ta yi tsanani bisa ga kisa. Wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musulmi ba za ta taɓa barin shi ba. Yanzu shi wannan mawaƙi da ya siffanta manzon Allah da siffa ta Allah, da zagin annabi da yanzu ya tashi aiki, da sai dai ɓoyo. Amma yanzu wannan mayar da annabi da ya yi a matsayin Allah, yanzu jinjina mashi ake yi. Shi dai na farko ya kafarta, ya bar addininsa na musulunci. Sai dai idan jahili ne, abin da yake buƙata kawai a yanke mashi hujja, malamai su yi mashi bayani a natse, a zaunar da shi. To problem ɗin shine a cikin malamai ne akwai kuma mushrikai wa'inda su suna ganin ɗin haka ɗin ya dace a siffanta manzon Allah da siffa ta Allah. To kaga akwai matsala. Saboda haka wanda ya siffanta manzon Allah da siffa Allah, ya ce annabi shi ke yin komi, shi yake ba da komi, to wannan sharrinsa ya yi wanda ya zagi manzon Allah. Saboda shi wanga kafirtawa yake yi, shi ko wancan kisa yake nema kuma ya same ta. Yana zagin annabi za a kashe shi, dan ba za a yadda ba. Yawwa. Idan wani ya zagi manzon Allah, ka ji ma kunninka, ka yi bakin ciki, ka kafirta?
Idan wani ya zagi, ya siffanta siffar Annabi Muhammadu, ya ce Annabi Muhammadu Allah ne, ka ji kai yadda ka gamsu, ka kafirta ko ba kafirta ba? Ka kafirta. Da haka kaga a cikin shi kafirtawa ne cikin annashewa da wani hanya hadda mutum zai ta murna a ciki. To irin waɗannan mutane duka kada su hana mutane aiki. Wanda zai zo ya siffanta Annabi da Allah ko ya siffanta wani shehi da Allah ko duk wannan abun bakin ciki ne, kada ya ɗauke hankalin malamai su ci gaba da karantarwa. Shi kan shi bai yi wannan waƙa ba sai dai yana jahili, don haka yana bin ku bashi ku malamai. Kwarai kuwa, shi wanda ya yi wannan waƙa ya zo ya siffanta Annabi da Allah, to yana bin al'ummar musulmi, yana bin malamai bashi ne, yana bin malamai bashi ne. Yana buƙatar a yi mashi bayani ya gamsu cewa aikin da ya yi kafirci ne kuma kafirtawa ce, kafirci ne kuma kafirtawa ce. Allah Ubangiji ya muna magani. Am hasibtum, ko kuna tsammanin an tadkhul jannata, ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai san suka yi jihadi a cikin ku ba, wa ya'lamu sabirin, kuma ya san suka yi haƙuri. Dole sai an hada da haƙuri. Kaga duk wani menene ana kiransa at-tasliya, ana kiransa at-tasliya, dukkan lallashi ne gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya lallashi manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin suratul Ma'ida, wato aya ta 41. Suratul Ma'ida aya ta 41. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم ياتوك. يحرفون الكلم عن مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا.
A'a, fahzaru kawai.
وإن لم تؤتوه فاحذروا. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
To Allah ya tsare mu. Nan ma cikin wannan aya ta suratul Ma'ida aya ta 41 Allah ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka ku dinga lallashin malaman ku, kuna yi musu maganganu za su ƙarfafa gwiwarsu, ba zarge-zarge ba kullum. A wani lokaci su karan kansu malaman a junansu ba sa lallashin junansu, ba su ba junansu uzuri. Yanzu ka ga zargi, sai ka ga malami yana sauraren karatunka, yana sauraren karatunka, amma shi jira yake ya ji kayi kuskure, kuskure yake jira ya ji kayi, ya tashi ya yada ya ta bala'i, ko ya ga ka ɗan ɗan abu ɗan wani ɗan kuskure haka amaliyan, ya ga ka ɗauki hoto yawa, ko ya ga kayi wani abu haka dai wanda dai ya sa a shari'a, sai ya tashi ya ta bambame ta bala'i. Ya mance shi wancan malamin da kake wa bambami, amma da ka ɗan lallashe shi, ka bi hanyar gyara mashi ɗan abin da ya yi na kuskure, amma dan a yi haka ka manta da kan macijin da ya danne maka a can, Kana nan kana wargi da wutsiya kai. Yanzu ba nan muke Dutsen Alhaji ba? To a nan yanzu masallacin da muke ko? To a cikin garin Dutsen Alhaji yanzu masallaci nawa ne ake zaune ana tafsiri? Kaga suna can sun danne mun kan maciji, ina wasa da wutsiya ai. Ba zan iya tashi in je can wajen waɗancan mutanen ba in yi tafsiri, su kuma ba za su zo nan ba. Wanda a ce ne musu tafsiri in kan suna yake yi, me ya kamata in mashi? Godiya da ƙarfafawa ko? Ni ma da na zo nan nake yi, al'ummar suke a nan ba za su tashi su je can ba. Me ya kamata ya yi mun? Godiya da ƙara ƙarfafawa. To mu rabu da Abuja gaba ɗaya, mu fita Abuja. Suna can Kaduna suna ta yi irin wannan aikin da nake yi. Idan kan sunna suke yi, ni suke taimaka ma aiki misali. Ni ma a nan da nake nan Abuja ina taimaka musu ne. Jama'a, ko kun fahimta? Wanda yake Niger haka nan, wanda yake Borno haka nan, wanda yake kaza. Abinda asha shine ka buɗe Sunna TV, ka buɗe Sunna TV Borno, Maiduguri, ka buɗe Sunna TV Kano, ka buɗe Manara TV, ka buɗe Albani TV, ka buɗe Wisala Hausa TV, ka buɗe Africa TV. Duk wa'innan tibuna na musulunci ka buɗe, za ga ko ina malamai ne sun kasa sun tsare, babu shiga babu ta, tafsiri kawai suke, faɗakarwa kawai suke, jan hankali kawai suke, da waɗanda suka iya tafsiri da dariya, da waɗanda ba su iya da dariya ba, da 'yan ƙuna baƙin wake da 'yan murtuku, duk kowa. Eh, ko ba haka ba? Kuma kowa manufarsa shine a samu al'umma su gyaru. To yanzu anya waɗanda ya kamata a kushe ma juna jama'a, in dai akan sunna suke, bai kamata a duk aiki sun ɗaure maka gindi ne. Yanzu wasu suna can Lagos suna yi, wasu suna Ibadan suna yi, wasu suna Fatakwal suna yi, wasu ta ƙasashen waje ta yi aiki. To don haka duka abokan aiki ne, bai kamata a ce a kushe ma juna ba. Yawa, duk abokan aiki ne. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzan, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, kada su bakanta maka ciki. Suwa? Alladhina yusari'una fil kufri, wanda suke gaugawa a cikin fadawa cikin kafirci. Min alladhina qalu, daga waɗanda suka ce amanna, mun imani, bi afwahihim, da bakunansu, amma walam tumin qulubuhum, zukatansu ba su imani ba. To kada su bata maka rayuwa masu saurin kafirci. Dan kaji mutum yayi wata waƙa ta kafirci, to kar ta ɗauke maka hankali. Yawa, an ƙara lafta ma aiki ne. Kai waɗanda suke a kusa da kai, ka yi ƙoƙari su fahimci ita wannan waƙa ɗin kafirci ne. Ko da shi wancan bai ji ba, shi ka rabu da wancan da ya waƙa ta kafirci da waɗancan da suke kusa da shi, za su yi maganinsa. Kai ko nan da labarin ya zo, to kai ƙoƙari kai maganin wannan muguwar waƙar. Shi yasa muna karatun Sahihul Bukhari a Bega, headquarter ta Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatis Sunna ta ƙasa, Bega, masallacin Bega, masallacin Umar dan Khattabi. Muna karatun ainihin Sahihul Bukhari. Da muka ji Sheikh Abdul Jabbar ya je Iran, ya je ya bi ta Baghdad, ya je Iran ya ɗauko Shi'a. Wallahi dole na aje tafsirin, na aje karatun Sahihul Bukhari da sharhin hadisansa, na aje, na je na sau wani da ake kira Haqiqatul Khilafi Bayna Sahaba. Na zo na aje Buhari, na ɗauki wani littafin na saka shi a Bega ina yi saboda mukafaha, saboda mu tari hare-haren.